Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da Ya Kamata Mu Sani. Shiri ne da ke zuwa mana daga makarantar Ihya'us Sunna wacce take Magumi a garin Zaria. Yana karɓan bakuncin malamai ne daga makarantar bisa maudu'i da shi ya samar domin su tattauna mana dangane da al'amarin da ya shafe mu game da addini da ma rayuwa baki ɗaya. To a yau shirin yana karɓan bakuncin malaminmu ne mai suna a Sheikh Yusuf Umar Abu Unaisa. Akramakallah, a madadin 'yan uwa masu saurare da ɗalibai muna yin gaisuwa tare da cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To akramakallah, idan aka yi gabatarwa irin wannan ana bijiro da shi maudu'in shirin ne domin a fara tattaunawa akan shi ka'in da na'in. A yau shirin yana yin duba ne ko kuma zai yi duba ne dangane da al'amarin da ya shafi ɗabi'a. Ba ma wai ɗabi'a kaɗai ba, ɗabi'a irin ta bayan Allah na gari. To a karon farko zan so malam ya ɗan bayyana mana a taƙaice menene ma'ana ta ɗabi'a. Idan aka ce ɗabi'a, me ake nufi?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kamar yadda ɗan uwa ya gabatar, Allah ya saka mishi da alkhairi. A wannan shiri da ake gabatarwa ƙarƙashin wannan makaranta tamu mai albarka, makarantar Ihya'us Sunna, shiri ne mai matuƙar mahimmanci wanda kamar yadda aka sanya ma shirin take da Abin da Ya Kamata Mu Sani. Babu shakka rayuwar musulmi gaba ɗaya an gina shi ne akan neman sani, musamman ga abin da ya shafi addini. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, ya kuma amfanar da mu abin da ya sanar da mu. Kamar yadda ka yi tambaya game da abin da ya kamata mu sani akan ɗabi'a, ma'ana menene ɗabi'a? Ɗabi'a, wato in aka ce ɗabi'a a larabce shi ake ce ma khuluq, a turance kuma suna ce mishi character ko abin da ya kama da wannan, wanda shine mufradinsa. Jam'in shi kuma suna ce mishi akhlaq. Wato shi ɗabi'a, malamai suka ce wani abu ne wanda yake cikin zuciyar ɗan adam, abu ne wanda Allah yake halitta a cikin zuciyar ɗan adam. Abin da ke bayyana wannan abin shine gabbai da kuma zance. Gabban mutum da zancen shi suke bayyana ɗabi'an da ke cikin zuciyarsa. To kai tsaye ɗabi'a sai ka ce wata halitta ce wacce ke cikin zuciyar ɗan adam, wanda abin da ke bayyana wannan halittan shine gabban shi da kuma ainihin wato zantuttukansa na alkhairi ko na sharri. In ya karkata wurin gabban da zancen na alkhairi, sai ya ce ɗabi'ansa ta zuci alkhairi ne. In ya karkata wurin sharri kuma, sai ya ce ɗabi'ansa ta zuci wato sharri ne. Da haka a taƙaice wannan shine abin da ake nufi da ainihin ɗabi'a.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Dangane da shi maudu'in shirin, dama zai duba ne dangane da al'amarin da ya shafi ɗabi'u na bayan Allah na gari. To akan makalla, idan aka ce ɗabi'u na gari, me ake nufi ko kuma menene ɗabi'u na gari?
To ɗabi'u na gari, kamar yadda malamai suka yi maganganu da yawa, akwai rubuce-rubuce da dama da malamai suka yi wanda ya shafi wato kyawawan ɗabi'a, irin su kuma makarimul akhlaq ko kuma husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u, wanda waɗannan kyawawan ɗabi'u su ne ainihin ɗabi'u na ainihin bayin Allah na gari. Tamam, malamai wurin ta'arifi suna cewa husnul khuluq, ma'ana kyakkyawan ɗabi'a ko kyawawan ɗabi'u, su ne abin da ya shafi wato talaqatul wajihi, mutum ka zama tsakaninka da al'umma akwai cikakkiyar fuska. Sannan kuma wa bazalil ma'aruf, duk wani abin da zai amfanar da al'umma gwargwadon iyawanka ka yi ƙoƙari ka samar musu in za ka iya. Sannan kuma wa kafful adha, ya zama kana kamewa daga cutar da mutane, daga duk abin da zai zama cutarwa ne gare su. To a taƙaice mutumin da ya haɗa waɗannan abubuwa guda uku, malamai suna cewa shine mutumin da yake da ainihin kyawawan ɗabi'u na gari. A bisa ta'arifin da muka yi a baya na cewa ɗabi'a wata aba ce wacce ke cikin zuciya, Wanda gabbai ke bayyana ta, ko kuma zantuttuka na ɗan adam da yake furtawa suke bayyana irin ɗabi'an da yake kai. To aka ce talaqatul waje, kaga sakin fuska, wannan labari ne wanda gabbai ne ke yi. Mutum ka gan shi kullum wato yana da bushashatul waje, kullum gan shi fuskan shi a sake, yana da fara'a da mutane, mutum ba zai ji tsoron matsowa kusa da shi ba. Sannan mutum ba zai riƙa wato ganin wannan kamar yana jin haushi na ba. Yasa ba a so a musulunci kullum mutum ya zama fuskan shi a ɗaure, bai da annuri, bai da fara'a, bai da walwala. To sai kaga irin waɗannan mutanen hatta a gida da iyalansu ma ba a jin daɗin zaman su. Amma idan mutum ya zo fuskan shi a cikin sallama ne, assalamu alaikum rahmatullah, malam ya lamura, ya fama, alhamdulillah. Wannan sifa ce daga cikin sifofin da suke bayyana wane mutum ne mai ɗabi'a na gari. Sannan na biyu shine aikata aiki na gari. Duk abin da ka san zai amfanar da kai, ya amfanar da musulmi da musulunci, ka aikata. Abin da ba zai zama cutarwa ga mutane ba. A ɗaya ɓangaren kuma shine kamewa daga barin cutar da mutane. Mutanen nan makotanka ne, a mutanen gidanku ne, yayyinka ne, ƙannanka ne, iyalinka ne, 'ya'yanka ne, hatta wanda tafiya ne ya haɗa ka da shi a cikin mota ko jirgi ko abin da ya kama da wannan, kar ka cutar da shi. Inda wasu za ga saboda rashin kyakkyawan ɗabi'a, mutum ne ya shiga motan haya, fasinja ya shigo ya same shi a ciki, sai ga ya buɗe kafafuwansa, wai kar wannan mutumin ya ji daɗi. Bai da ɗabi'a mai kyau. Abin da zai baka mamaki shine sai ga yanzu ta a masallatanmu, sai ga mutum a cikin sahu fa, ga yadda zai tsayu daidai buƙata, amma don ya cutar da mutane sai ya buɗe kafafuwarsa. Wani idan aka zo zama na tahiya ma, da gangan sai ya kantare jikinsa saboda ya cutar da mutane, shi ya ji daɗi. Alhalin kuma mutumin da ke da ɗabi'a nagari, to yana yin abu ko da shi zai ji wahala, mutane kuma su ji daɗi, saboda gudun kare cutar da su, domin addinin mu ya hana. To wannan su ake ce ma ɗabi'u na gari. Wanda ya haɗa su, ya haɗa ɗabi'a na gari, kuma za ka ga kowa ya so shi. Idan kuma ya samu akasin waɗannan ɗabi'un, za ka ga kowa ya ƙi shi. Allah ya taimake mu.
Amin. Ya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na gaba dangane da al'amarin da ya shafi shari'a ne. Na san Ubangiji Ta'ala da shi da Manzo sallallahu alaihi wasallam dole sun yi furici dangane da al'amarin da ya shafi ɗabi'a ta gari ta bayan Allah. Zan so malai dan ambata mana kaɗan daga ciki saboda mu amfana da.
To game da ainihin wato bayanan da Ƙur'ani yi akan kyawawan ɗabi'u suna da yawa. Shi kanshi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya fara da shi, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai Annabi Muhammad kana kan wasu ɗabi'u ne masu girma. Wasu malamai suka ce kamar Ummu na Aisha cikin sabbi, Allah ya kara mata da ta ce daga cikin sanadiyan saukan wannan ayar, ta ce wata ɗabi'a ne Annabi ya kasance yana da ita. Shine duk wanda ya kira Annabi, Annabi sai ya ce labbaika, sai ya amsa mishi. Bayani da za ga mutane, wani in ka kira shi ya fi ƙarfin ya ce maka na'am, ya ce maka in ko ina jin ka, ko kuma ya kalle ka da ido. Ta ce to wannan ɗabi'an na ƙasa da Annabi, matan Annabi, 'ya'yan Annabi, sabon Annabi, mawadata da talakawansu, duk wanda zai kira Annabi da sunansa, ya Rasulallah, Annabi ce masa labbaika, na'am, Annabi zai amsa. Ta ce wannan shi yasa Allah ya saukar da wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'a mai girman gaske, domin ba kowa ne yake iya daidaita mutane wurin mu'amala ba sai mai ɗabi'a na gari. Kamar yadda yanzu mafi yawancin mutanen kallo za ga mu'amalan su yadda yake, mu'amalan su da masu kuɗi daban, mu'amalan su da masu sarauta daban, mu'amalan su kuma da talakawa ko da cikin mutanen kirki ne daban. Wannan kallo ga Qur'ani yayi maganganu, wala taqridul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala tadu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban, zuwa ƙarshen aya. Zaka ga Allah madaukakin sarki yana jan hankalin masu imani tun daga kan Annabi, kar ka riƙa kau da kanka daga barin kallon masu imani ko mun talaucin su, domin imani shine babban arziki. Ina fata an gane. Sai ga mutane suna ƙoƙarin bambantawa, wane mai wadata ne, to za mu tsaya mu gaishe shi, wani sallama ma za ka mishi, wallahi in ya kalle ka ya kai ustazancin ka, sai ga kai baka yi sai an samu ka sallaman ka ba. Yanzu mutane sai ga hatta karantarwa mutum yake yi a masallaci, da mutum ya leƙo ya ga irin yanayin diresin ɗinka, sai ga kai bai kamata ya tsaya saurare ka ba. An bambanta tsakanin ni'imar duniya da kuma yanayin kyawawan ɗabi'u. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin wannan ayan cewa Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam cikin wato masu kyawawan ɗabi'u, ko kuma shi annabi mutum ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi bisa wasu ɗabi'a masu girma. Sannan wani wurin Allah maɗaukakin sarki ya siffanta wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Bayan Allah nagari, masu ɗabi'a nagari, masu siffa nagari, su ne waɗanda suke tafiya cikin nutsuwa, ƙanƙan da kai ga Allah, babu jiji da kai, babu nuna isa, babu walakanta mutane. Wa idha khatabahumul jahiluna, da jahilai za su neme su da fitina, qalu salama, Allah shi zace masa assalam. Ba mu koyi wannan ba, zaman lafiya muka koya. Wani lokaci mutum yana da ƙarfin da zai iya yin abu, amma saboda bayyana ma duniya ya cewa shi mai ɗabi'a ne na gari, sai a neme shi da faɗin sai ya ƙi. Wannan kenan. Sannan hadisi ya tabbata ai daga sahabi Abi Hurairah, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ya Aba Hurairah, alayka bi husnul khuluq. Annabi ya ce ya kai Aba Hurairah, ina maka wasici, ina horonka, maza kai riko da kyawawan ɗabi'u. Sai Abu Hurairah ya ce ya Rasulullah, wa ma husnul khuluq? Ya ce ya Rasulullah, gashi kana mun wasici da kyakkyawan ɗabi'a, to menene husnul khuluq ɗin nan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya ce tasilu man qata'aka. Abu na farko da ke bayyana cewa kana da kyakkyawan ɗabi'a shine sadar da zumunci ga wanda ya yanke maka ita. Dan uwanka ne, abokinka ne, malaminka ne, amininka ne, ba kar ka jira sai ya kira ka ka kira shi, kar ka gida sai sun zo ka je. An gane ko? Annabi wasiya ne ma Abu Huraira, ya ce tasilu, ka sadar da zumunta ga mutum da ya yanke ta gare ka. Ba irin yadda yanzu muke yi ba, ai wani baya nema na sai na neme shi, da haka nema ba ruwana da shi, kai kama kanka asara. Da annabi yana gaya ma Abu Huraira, na hore ka da kyawawan ɗabi'u. Da ya tambaye shi me kyawawan ɗabi'u, ya ce sadar da zumuncinka ga duk mutumin da ya yanke zumuncin gare ka. Sannan abu na biyu sai ya ce wa tafu amman zalamaka, duk mutumin da ya zalunce ka ka yafe masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya gaya masa cikin Alkur'ani a wurare da dama shi da kanshi, ya zo mutum mai yafiya, khudul afwa wa amr bil urfi wa arid anil jahilin, zama mai yafiya, mai kau da kai, mai kuma wato fita batu da ko in kula ga dukkanin jahilcin da jahilai za su yi. Ga cewa suratul Ali Imran Allah ya ba mu labari, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra wad dharra wal kadhimina al ghaiza wal afina 'anil nas. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Daga cikin siffan bayan Allah da Allah ya bayanin wancan aljannan cewa za su shige ta, sai ya ce wal afi wal kadhimin al ghaiza, akwai kamewa yayin fushi. Kuma mutumin da ake cewa mai ƙarfi shine mai iya kamewa yayin fushi ko? Hadisin Bukhari da Muslim, annabi ya ce laysa shadidu bisra, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mai ƙarfi shine mai iya kame zuciyarsa yayin fushi, ba mai ƙarfi shine mai saurin kayi ko kai duka yayin fitina ba. To da haka annabi ya ce ma ba Huraira, ka zamo mai yafiya ga duk mutumin da ya zalunce ka. Sannan abu na uku ya ce ka zamo mai miƙawa, mai badawa ga wanda ya maka rowa. Abu ne mai wahala ko? Ga a yanzu wato zaka ce wato wanda ya baka ka bashi, wanda ya hana ka ka hana shi, wanda ya kula ka ka kula shi, wanda ya rubu da kai kai ma ka share shi, wanda ya so ka ka so shi, wanda ya ƙi ka kai ma ka ƙi shi. To musulunci ba haka ba ne. Duk wanda ya yanke waɗannan abubuwan ka sadar da shi zuwa gare shi. Sai dai musulunci kuma baya son wargi, bai son kaskanci da walakanci. Idan ka shigar da kanka saboda ba a shigar da kai ba, sai shigarwan ya zamo walakanci zai biyo baya, to sai ka ji a jiki. Musulunci na son izza, walillahi izzatu wa lirasulihi wal mu'minin walakin al munafiqina la yafqahun. Da haka in kana sadar da zumunta ga yan uwanka ko wasu mutane duk da sun yanke maka, sai kaga sadarwan kuma cin mutunci zai biyo baya, walakanci zai biyo baya, to kuma sai ka ja jiki. Don musulunci bai da walakanta ka ba. A'a, yafiya kake yi idan aka maka ba daidai ba, sai kuma ya zamo cin mutunci da tozarci yana biyowa bayan yafiya. Kowa sai zai takale ka. Kowane mara kunya an ganka ustazu da dangalallen wannan kan dan gemun ka, idan aka yi magana ka ce subhanallah, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai kaga kowa ya mai da kai karamar kuka ko gajeruwar kuka mai saukin hawa. To a nan malamai suka ce babu laifi ka iya miƙewa domin ka taɓuka ka wani ma jama'a, wato jiya da bayan nan fa ba tsoro ba ne, a ina bari ne saboda addini na ya ce in bari. Amma duk wanda bai ji bari ba, to ku zai ga abin da zai biyo baya. Ina fatan gane. Allah ya ji kan rai Malam Albani, Allah ya gafarta mishi. Yana yawan faɗa yana cewa Wato daga cikin abin da ya sa muke samun kanmu cikin matsaloli da kowa ya taso yake takalan mu a wannan zamani, ya ce ba ko ba ne illa rashin bin haƙƙi. Sai ya maka ba sai ka ce Allah isa, bana son fitina, bana son rikici. Ya ce za a waye gari sallah ma a masallaci an hana ku. Ce duk wanda ya maka, ko sarki ne ko gwamna ne, ka kai shi kotu, a ji a yi shari'a, bi maka haƙƙinka. Wannan ba kana ne saboda son fitina ba, ba kana ne saboda son tada zaune tsaye ba, sai dai kana don ka kwatar ma musulunci yanci. Allah ya ce walillahi wali rasulihi, walillahi izzatu wali rasulihi ko wal mu'minin. Izza na Allah ne, izza na manzon Allah ne, izza na bayan Allah mu'mine ne. Menene izza? Malamai suka ce akwai mun tsakanin izza da girman kai. Girman kai shine kin gaskiya da raina mutane, shi kuma izza shine rashin tolerating nonsense. Karka yadda kowa ya taka kai, raina ka, ya maka wulakanci. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wannan hadisi da muka karanta na Abu Hurairah, Imam Baihaqi ya fitar da shi da isnadi mai inganci.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ya Sheikh, dangane da al'amarin da ya shafi sakamako yanzu zamu.
Na'am.
Tunda ɗabi'a ta gari ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi. To zan so na ji ko shin akwai sakamako ga wanda ya ɗori ɗabi'a ta kyau ko ta gari bainan jama'a, misali daga Allah maɗaukakin sarki?
Sosai kuwa, duk abin da Allah da manzansa suka ce a yi ko a bari, to in ka yin na yin akwai sakamako mana. Na barin in ka bari shi ma akwai sakamako. Idan aka ce ka yi ka ƙi, akwai sakamako. Idan aka ce ka yi ka yi, akwai sakamako. In an hana ka ne sai ka yi, sakamako da zai biyo baya ukuba ne. In an sa ka ne sai ka yi, sakamako da zai biyo alkhairi ne. To mafi girman abin da malamai ke faɗa cewa duk mutumin da ya siffanta da ɗabi'a ta gari zai samu, abu na farko suka ce akwai taqarrubul abdu min rabbi. Bawa na samun kusantaka zuwa ga ubangijinsa, domin duk abin da Allah ya ce yi sai kai, Allah na ƙara matso da kai zuwa gare shi. A hadisi annabi ya ce, hadisul qudsi, Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya, bawa na ba zai gushe ba yana neman kusantaka gare ni ta hanyar abubuwan da na farlanta mishi, har sai ya zo kusa da gare ni, har sai na so shi. To ashe kenan idan za ka yi aiki da kyawawan ɗabi'u, tun da umarnin Allah ne, abu na farko da za ka samu, da za ka samu soyuwa a wurin Allah maɗaukakin sarki. Sannan abu na biyu, mutum zai samu soyayyen Allah maɗaukakin sarki, hakan zai samu soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan kusantaka ga Allah kuma akwai soyayyen Allah, sannan akwai soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Siffa ce, ɗabi'a ce irin ta Annabi, sai ka zo kai aiki da ita a bisa koyi da Annabi, wanda zai sa Annabi ya so ka. Kamar da in kake aiki da shi a matsayin siffa, ɗabi'a na Annabi, wanda kuma ya ce mu yi, to Annabi zai ƙi ka. To kaga kenan zaka samu soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Sannan abu na uku da mutum mai ɗabi'a na gari yake samu, yana samun wato karɓuwa da kusantaka da soyayya zuwa ga mutane. Abinda muka ambata a baya, an ce zaka sadar da zumunta, sannan zaka yafe musu, sannan zaka kau da kai akan duk abin da suka maka na ɓata rai. Ƙa'ida idan kama mutane wannan za su so ka. Daga cikin bazal ma'aruf da aka ce kyautatawa, ai akwai ɗan miƙawa ko? Kar ka zama marowaci, kana da shi ka ɗan miƙa, ɗan alewa, ɗan minti. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga yara suna son shi. Aka ce in Annabi ya wuce layi, za ga yara sun zo sun rabu da iyayensu. Da ɗa yana tafiya da uwarsa ko mahaifin shi ya ga manzon Allah, zai saki hannun baban ya je kama hannun Annabi. Mugunta yake musu ko kuma kyakkyawan hali? Kyawawan ɗabi'u ne yasa suke son shi. To duk mai ɗabi'a na gari, ka bincika ka gani a kowane anguwa, a kowane gari, a kowane duniya, sai ka ga ana son shi. Kuma duk anguwan da ka shiga ka bincika a kowane layi, in aka ce akwai wani jama'a suna ƙin shi, ka bincika za ka bai da hali mai kyau ne. Akwai wanda saboda tsabar kyawawan ɗabi'un shi da kyan halin shi sai ga bai da ko sisi, amma kowa na son shi. Akwai wani bawan Allah da aka yi anguwar mu Magumi, Allah ya gafarta mishi, ya rasu, Malam Sani. Ban san ko kuna san shi ba, ana ce mishi Allah ya rufa asiri. Ya rasu shekara da dama. Malam Sani Allah ya rufa asiri, duk ɗan Magume ya san shi. Wato Malam Sani mutum ne wanda malami ne na addini, malamin allo ne mai almajirai. Amma duk in ya fito akan keken shi sai tafi fiza wurin sana'arsa. In ya ga mutane zai tsaya, assalamu alaikum, a gaisa, dariya, kai ka sha kyauta aka mishi. Sannan kalmar shi na ƙarshe gare ku shine Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri, sai ya gaba. To kaga wannan ɗabi'a ne mai kyau, kowa na san shi. Allah ya amshi rayuwar shi, kowa ya ji mutuwarsa saboda me? Kyawawan ɗabi'un shi. Sannan abu na ainihin wato huɗu, akwai samun wato Ƙauna ta Annabi Muhammad kamar yadda muka ambata, da kuma wato kusantaka, makwabtaka zuwa gare shi a ranar tashin alkiyama ta hanyar kyawawan ɗabi'u. Idan ka zama Annabi ya ƙaunace ka a duniya sakamakon abin da ya zo da shi, ka runguma kana aiki da shi, to ana sa ran gobe kiyama ka zama makocin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan abu na gaba na biyar kuma kusan na ƙarshe cikin wato fa'idojin shine dukhulul janna. Duk mutumin da ke da ɗabi'a na gari zai shiga aljanna, domin Allah madaukakin sarki duk ɗabi'an da ya kalla ya ce ɗabi'u ne na Annabi, to kamar ana gaya mana ne, kana so ka tarayya da Annabi wurin makoma a gobe kiyama, to yi koyi da wannan ɗabi'a. Idan ka yi koyi, kai ma za ka yi tarayya da Annabi, wanda babban burin kowa shine ya samu aljanna. Ɗabi'u na gari na kai mutum aljanna. Allah madaukakin sarki ya kai mu aljanna. Na.
To akramakallah, daga ƙarshe, wani irin jan hankali da faɗakarwa malam zai yi wa al'umma a ɗaukaci dangane da su ɗori akan ɗabi'a na gari na bayan Allah?
To wallahi wannan kira ce wacce tana da mahimmanci tun daga kaina ni da nake jawabi har duk wanda wannan saƙon zai iske shi. Kuma wallahi a wannan zamanin gaskiya ɗabi'a na gari yayi karanci. Abin da ke bakanta min rai kuma yake bani mamaki da tausayi shine sai kaga wani lokaci har da malaman addini, sai ga da yawa cikin malaman addini akwai wanda za ka yi mu'amala da su sai ka gwammace gwamma ka yi mu'amala ma da jahili. Malaman addini su ya kamata ce sun fi kowa kusantaka da mutane, domin shi wanda suka ɗauki aikin nashi suke, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kare kanshi daga wasu daga cikin jinsin mutane ba. Yanzu akwai malaman da na sani kana son ganin su, duk kasancewan ka ɗalibin ilimi za ka wahala. Ba kowa ma isa ya kira su ɗauki namban shi ba. In ma suka ɗauki namban ka sun san kai ba kowa ba ne, duk abin da za ka tattauna da su zancen banza ne. Domin gwamnoni, ministoci, sanatoci, 'yan majalisu, ciyamomi suke kiransu, suke da alaka da su. Wannan ba ɗabi'a na gari ba ne. Wanda ya kamata ce a matsayin ka na da'iya mai kiran mutane zuwa ga addinin Allah, to a ce ba wai ko ina ne aya da hadisi zai aiki ba. Akwai inda mu'amalar ka zai kira mutane. Akwai kuma inda manyan malamai ne na koli, ba muhallin kama suna ba ne sai muka kama sunansu. Wallahi manya ne na koli, in kai hudda da su ko za ka yi mamaki. Wallahi za ka yi mamaki, mun yi hudda da su. Kaga kai malam wane yanzu shine yake yi wannan mu'amalar da kai, wallahi sai kai mamaki yanda zai kankan da kanshi, kana alaga wata malai na almajiri ne, kuma yana hudda da kai kamar irin yadda yake hudda da abokin shi sa'an shi. Hannu in ya miko maka da jinka na rawa zaka mika mai, amma shi bai ji komai ba. Akwai su, akwai wanda kuma na rantse da Allah duk abin da yan bid'a suke ma malamai in aka musu ba su hana ma, saboda tsaban hubbur ri'asa din, son girma ya riga ya shige su. To gaskiya saboda Allah, kyawun ɗabi'u yana cikin abin da ya sa yanzu alaƙan mu ya rauni. Kaga ustaz da ustazu suna gaba, malami da malami babu jituwa. Me yasa? Wannan malamin Allah ya dan buɗe dami shi, yana dan samun wani abu ko ta hanyar 'yan siyasa ko ta hanyar mutane, wani tare suka yi fafutukan neman ilimi da shi, shi kuma Allah bai sa yana da irin wannan hanyar ba. Me ya kamata yi? Ya kamata kare manta da shi dan buhun shinkafan nan, dan katan taliyan nan, dan buhun masaran nan, dan buhun sigan nan, tiyan geran nan, an samu dama aika musu da kyakkyawan ɗabi'a ne. To amma sai ga mutum shi kadai fa jama'a fa'au'a, shi kadai zai tara abin irin yadda yake wa'azi ma manyan masu kuɗi a masallaci. Yau gashi aya ya zo kan shi. Hatta mu ƙananan ɗalibai sai kaga tsakanin mu babu kyakkyawan ɗabi'a. Haka kawai ɗalibi ba zai tashi ya kai malamin shi ko ɗalibi ɗan uwan shi ziyara ba, sai in ya kana da abin duniya. Haka kawai malami ba zai tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisai ingantattu, yakan tashi ya kai ziyara gidan sahabban shi ba tare da kallon sun kawo mishi jiya ko shekaran jiya ba, kawai in ya tuna kawai zai je kai maka ziyara. To shi ya kamata wannan. Yanzu kamar satin da ya wuce ko shekaran jiya, wancan ranar Laraba, na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Ina zaune kawai malami na Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna ya kira ni a waya. Ce malam kana gari? Ce ina nan. Ce zan zo in gaida amarya kuma in ziyarce ka.
Allahu akbar.
In ka shiga shafin shi za ka ga ziyarar nan inda muka zauna da kunan ya zauna. Na ji daɗi. Ka gani, to irin wannan yana tabbatar da danƙon ƙauna tsakani. Amma wani ka isa ya je gidanka, ka isa, me kake da shi, me zaka bashi? So da rayuwar ta kuma ko me mutum yake da shi, me zai baka? Wallahi shi yasa za mu daɗe ba mu ci gaba ba, kuma za mu daɗe kanmu bai haɗu ba. Amma idan muka cire waɗannan gaba ɗaya muka ɗauki ɗabi'u irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, duk wanda gane ka mu'amalance shi mu'amala ta addinin Islama da kyautatawa, balle kuma wanda ake tare da su haka nan gida, to sai ga abin yayi kyau. Da yawa yawan mu wallahi, hatta waɗanda ma ba su da iyali cikin mu, Da za ka je gidanmu ka tambayi iyayenmu game da ɗabi'unmu a gida, sai ga wallahi 0 over 0 ne. Masu iyalai daga cikinmu kuma, wallahi akwai wanda ka je gidan shi kana tambayan iyalan shi, yadda aka samu cikin sahabban Annabi sun je gidan Annabi suna tambayan iyalan Annabi kamin saukan ayan hijabi, wai yaya mu'amalan Annabi yake a gida? Aka gaya musu, kowa ya raina kanshi aiko wurin hidiman Annabi da suka je. Wallahi da yawan malaman mu ka je gidajen su, wallahi kunya zaka ji. Sai ka ɗabi'an su a gida ɗabi'a ne irin na jahili, tsakanin su da iyalan babu kyautatawa, babu tausayi, babu jinƙai, babu rahama. Kuma an matsa ce ana koyi da manzon Allah. Shi yasa ba za mu taɓa cin gaba ba, dole sai mun gyara wannan, mun yi koyi da kyawawan ɗabi'unmu daga wurin magabata na ƙwarai. Allah maɗaukakan sarki ya azurta mu da kyawawan ɗabi'u.
Malam, mun gode, Allah ya saka da Kuma daga nan za mu dakata, sai in Ubangiji Ta'ala ya ƙara sada mu a wani shirin na gaba.
Amin, amin.
Daga ƙarshe muna fatan akan makalla in mun ƙara zuwa neman irin wannan dama za mu samu.
A insha Allah ta'ala, ƙofa buɗe yake.
Alhamdulillah. Jama'a musulmi, da wannan ne muke cewa fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.